Assalamu alaikum, da fatar kun waye gari lafiya. Kamar yadda kuka sani, mukan zo muku da updates a kan Telegram mining apps a duk lokacin da ya samu, most especially MemeFi da kuma Hamster Kombat, su da yake suna da daily combo da kuma daily secret code waɗanda ake unlocking a kowace rana a samu free token. Da kuma sauransu dai irin su Pixelverse, duk da dai Pixelverse ba mu taɓa uploading ɗin shi a YouTube channel ɗinmu ba, amma muna posting ɗin shi a Telegram group ɗinmu da kuma WhatsApp group. So a update ɗin yau mun zo muku da update ne akan W coin, wanda yake na san cewa da yawan ku sun san W coin kuma suna mining ɗin shi. So waɗannan W coin sun zo da contest, wanda yake wannan contest ne na content creation. Kamar yadda waɗanda suka daɗe suna crypto suka sani, content creation yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da ake samun kuɗi a crypto. Content creation shine hanyar da ni kaina na fara samun kuɗin ƙwarai a crypto. Saboda kuɗin da na samu a content creation ban same su a airdrop ba, ban kuma same su a trading ba. So wannan W coin sun zo da contest na content creation kamar yadda kuke gani a cikin community channel ɗinsu. Suka ce win 15,000 plus 15,550 million W coin. Wannan 15,000 in dollars, win $15,000 and 550 million W coin. Create W coin content and compete for top prize. So wannan content creation ne. Abin da ake cewa content creation, ka yi wani rubutu, ka yi rubutu akan wani abu, ko kuma ka yi video akan shi, ko kuma ka yi memes, ko kuma wani design na artwork haka. Ka yi akan wani abu, ka yi posting a social media ɗinka, ka yi generating views, comments da kuma likes. So wannan shi ake ce ma content creation. And content creation mostly ana ranking ɗinsu ne ta duba da mutanen da suka, idan video ne, yawan mutanen da suka kalle shi, wayanda suka yi comment akan bidiyon, wayanda kuma suka yi likes. In kuma article ne kamar thread haka, shi da ba a ganin wayanda suka kalla haka tunda ba bidiyo bane, za su yi amfani da likes, za a yi amfani da maybe share da kuma comments. Sai artwork da kuma memes. Su ma abubuwa ne waɗanda idan memes ka yi wanda ke motsi, za a yi amfani da views da kuma sauran abubuwa kamar su likes, share da kuma comments. So also artwork. So wannan content creation ne suka bayar, suka ce share your W coin related content on social media with the hashtags #WCoin and #WCoinContest and compete for an incredible prize. Kamar yadda kuke gani nan, suka ce first position zai samu $3,000 plus 100 million W coin. Wannan $3,000 idan an yi converting ɗin shi into naira, ina ga Bitget yau da safe da na duba rate ɗin dola ya kai 1499, kusan dai mu ce 1005 a naira kenan per each dollar. Idan muka yi converting wannan $3 million, kun ga zai bamu miliyan 4.5 na naira. That is wanda ya first place kenan. But kamar yadda muka ce, first place ɗin yana da akwai competitions sosai a kan shi. But ba abin da mutum ba zai iya ba. Hard work can do everything. And if so, so far as you can put effort on it. Kun gane, in dai har za ka yi ƙoƙari kuma ka mai da hankali a kai, ba mamaki a cikin channel ɗin mu samu wanda zai yi first position. Sai na biyu suka ce za su ba shi $2,000 plus 50 million W coin. Wannan $2,000 shi ma in muka duba zai kai nawa? $2,000, dollar yana rate ɗin 1005. So sai ku yi calculation ku gani, kun ga zai ba mu 3.5 ko 3.5 million naira. Sai third place zai samu $1,000, wanda $1,000 an ga zai zama miliyan 1.5 in naira. Sai suka ce position na huɗu zuwa na 10, that is na huɗu, na biyar, na shidda, na bakwai, na takwas, na tara, na 10, su kuma za a ba su $450. Sai 11 to 50, Za a ba su $100. So ko wannan $100 ɗin zai kai ₦150,000 da kuma 5 million W coin. Sai bakin 51 to 100 position, su kuma za su samu $40, wanda yake zai iya kai 60,000 ina ga, ko zai iya kai 60,000. So wannan shine contest ɗin. Sannan za su raba wannan prize ɗin ne na dollar, za su raba shi in TON ko a turo ma TON in ka samu, let's say ka yi an yi ranking ɗinka first position, ka ci first position, za a biya ka kuɗin da za a biya ka ne in TON ko in Solana ko kuma in Ethereum, wanda yake za ka iya sayar da shi kusan kowace kasuwa. TON ɗaya ne kusan za mu ce akwai kasuwan nan da babu shi, kamar irin su Binance, sai dai ka iske shi a Binance Web3, amma ba za ka gan shi ga asalin Binance Exchange ba saboda ba su yi listing ɗin shi ba. Amma Solana da Ethereum kusan kowane exchange za ka iya sayar da shi. So wannan shine update ɗin da muka zo muku da shi. Kuma kamar yadda muka sayi wa'annan contest, za ku samu mutane da yawa ba su mayar musu da hankali ba. Kuma in dai za ka yi creating content mai kyau, ka yi creating content mai kyau, ka yi sharing a social media ɗin da ka san cewa kana da audience, inda ka san kana iya samun likes da yawa, za ka samu comments, za ka samu share, inda dai ka san cewa za ka samu high turnout na kamar readers haka ko a ce watchers da sauransu. To akwai ba mamaki ka zama kana daga cikin kana wanda zai kasance second place ko third place ko any positions dai from 1 to 100 ɗin nan. So kamar yadda muka gani ƙasa kuma suka ce wannan position, wannan me ake cewa, sun yi posting wannan abin ne June 15. June 15 ne aka fara shi. Suka ce za su ƙare July 7th, 7th July. Kun ga ba mu da isasshen lokaci yanzu. 7th July ƙarfe 4. Saboda sun ce 15 UTC, that is 4 PM, ƙarfe 4. How to participate za ku gan shi a nan, read the full guide. So wannan abin za ku iya samu, za ku same shi a cikin Wcoin community channel na Telegram, ko kuma ku zo ku buɗe Wcoin ɗinku sai ku sa play. Don ku sa play, wannan contest zai pop up, sai kai sauri ka taɓa read more. Idan muka taɓa read more, kun ga ga sunan sun fito ko? So how to participate, sai mu zo complete the participation form, ga shi nan number 4. Kun gan shi a nan ko? So za ka yi the how to participate first dai za ka karanta wannan from 1 to 6 saboda kada mutum ya yi missing wani abu. Suka ce make a video, thread, post, song, draw, that is drawing, artwork or any other cool thing about Wcoin. Sai number 2 aka ce share content on social media with tags #Wcoin ko kuma and #WCoinContest. Wannan hashtag, bayan ka yi content ɗinka, in video ne, lokacin da za ka yi posting, ka ɗan yi rubutun da za ka yi, idan za ka yi rubutu, ƙasan rubutun za ka sa wannan #Wcoin, #WCoinContest. In kuma article ne, that is rubutu, bayan ka yi rubutu ka ƙare, ƙasan rubutun ne za ka rubuta wannan #Wcoin, #WCoinContest. Saboda wannan zai sa su ga, idan suka je wurin hashtag ɗinsu, duk wanda ya posting, wanda ya participation a cikin contest ɗin, za su ga, me ake cewa, za su ga content ɗin shi. So da sun ga content ɗin shi za su yi following, za su duba sai a yi ranking a ga wanda ya samu, waɗanda suka samu shiga cikin eligible participant, that is from 1 to 100. Sai number 3 suka ce subscribe to Wcoin community channel, W community, that is Telegram W Coin Telegram channel. Sai number 4 aka ce complete the participation form. Number 5, follow our Twitter and retweet our contest post. Sai number 6, play Wcoin. So ga wasu tips sun ba su wa wasu kamar satar ansa akan abubuwan da za su kawo ma views da yawa ko kuma za su sa ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za a zaɓa.
Number one suka ce views are important, but quality and creativity also matters. So kun ga idan ana magana views, ana magana ne akan video. Wanda ba video ya posting ba, ba zai samu ba abin da ya shafi views akan content ɗin shi. Amma ba dole ne sai ka yi video ba. Kamar yadda suka nuna a nan, duka waɗannan abubuwan kowane kake iya yi za ka yi cikin waɗannan. Make video, trade, post songs, draw, that is artwork or any other cool things about W coin. So ba dole sai video ba. Sai number two suka ce platform are not limited to YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, Reddit, VK, Telegram channel, Medium, Facebook, etc. Har wasu sauran channel, sauran social media platform za ka iya amfani da su. Kawai dai ka tabbatar da cewa ka sa wannan hashtag kuma ka cika participation form. Sai number three suka ce beside English, we encourage you to create video in your local language. That is, kana iya amfani da local language ɗinka ka yi video, ba dole sai English ba. Kamar Najeriya haka za mu iya amfani da language ɗinmu, but since sun ce etc daga ƙarshe, sun ce you can use your local language. Suka ce like Spanish, Russia, French, Ukrainian, German, Indonesian, Hindi, Arabic, Persian da sauransu. Ƙarshe dai sai aka ce etc da sauransu kenan. So we are included. Za mu yi amfani da Hausa, Yoruba za su yi amfani da Yoruba, Igbo za su yi amfani da Igbo language, Fulani za su yi amfani da Fulfulde su yi creating content. Su kuma wurin ranking za su yi amfani da either abubuwan da ka nuna za su yi amfani da shi su gane cewa if your content is creative or not, ko kuma su samu wanda ya iya wannan yaren ya yi musu ranking ɗin shi. Sai suna da hanyoyin da za su samu irin waɗanda suka yi wannan abubuwan. So ina fatar cewa kowa ya fahimci abin da ke cikin wannan bidiyon da na muku sharing. Wanda ke da tambaya yana iya tambayar shi a comment section. Sai mu duba mu amsa mishi. Kamar in summary dai, content ne za ka yi creation. Za ka yi creating akan W coin. Menene W coin? Ya yake aiki? Kun fahimta wani irin kamar belief kake da gare shi? Yaya da wani dalili yasa kake ganin cewa W ya kamata kowa ya yi mining ko ya yi mining ɗin W coin? Sannan strength ɗin shi da sauran abubuwa da yayi masu kyau akan W coin. Kun fahimta da yadda mutum zai yi participating a W coin mining, sannan yadda mutum zai tara coins da yawa, yadda mutum zai invite mutane zuwa a W coin da sauransu. Za ka iya yin rubutu, za ka iya yin video, za ka iya creating artwork, simple artwork wanda ke bayani akan W coin cikin hoto ɗaya ko kuma sama ga hoto ɗaya, amma ka yi posting ɗinsu wuri guda ka sa musu hashtag tare. I wish you all the best, kuma ina fatar, ina sa ran, I wish wayanda ke ciki mu samu first position, second position and third place. Kusan dai kowane, me ake cewa, kowane batch ko kuma mu ce kowane class daga nan from first, second, third da kuma inda aka ce 10 to fourth to 10, 11 to 50, 51 to 100, ko ina dai at least ina fatar mu samu mutum ɗaya a cikin wannan channel da kuma Telegram group ɗinmu da kuma WhatsApp group. I wish you all the best. Sannan insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku updates, duk da kwanakin nan I have been little bit busy, shi yasa update yayi ƙaranci, kuma akwai su da yawa suna nan pending, but I'm little bit busy, shine dalilin da yasa update ɗin basa samuwa a koda yaushe. Amma insha Allahu za ku ci gaba da ganin updates, ku ci gaba da bin channel ɗinmu. Sannan duk lokacin da kuka ga notification na bidiyo, ku yi ƙoƙari ku kalla. Insha Allahu in kuka kalla za ku samu bidiyo ne wanda yake yana da matuƙar amfani. Mun gode ƙwarai, muna muku fatan alkhairi.